وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات، وبكرمه تقبل العطايا والقربات، وبلطفه تستر العيوب والزلات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه، وعظموا شعائره، فإن ذلك من تقوى القلوب. ومن أعظم شعائر الله في الأيام التشريق ذبح الأضاحي لغير الحاج. والأضحية عباد الله ما يذبح من بهيمة الأنعام أيام الأضحى بسبب العيد، تقربا إلى الله عز وجل. وقد قرن الذبح بالصلاة لعظم شأنه. قال تعالى: فصل لربك وانحر. وقال جلاله: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فدلت الآية الكريمة على أن الذبح لغير الله كالسجود لغير الله. فمن ذبح عند القبور أيا كان أصحابها طلبا لمنفعة يحصل عليها، أو ذبح للجن رجاء نفعهم أو تخلصا من شرهم، فهو مشرك مرتد، وهو بمنزلة من سجد للأوثان، والعياذ بالله. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, muna jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, taken huɗubar mu a yau, layya a mahangar musulunci. ‘Yan uwa bayin Allah masu albarka, bayan godiya da yabo ga Allah ta'ala Da kuma salati da sallama ga mafificin annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bayan Allah, hudubar ta fara da wasiyar mu taru mu ji tsoron Allah. ‘Yan uwa, dalilin jin yin wasiya a ji tsoron Allah, ‘yan uwa, duk abin da musulmi zai aikata na alkhairi, wallahi ‘yan uwa, aikin baya da matsayi in ba a samu takawa da tsoron Allah ba. Bayan haka, bayan Allah masu albarka, addinin Musulunci yana da sha'air, wato alamomi na addini. Duk abin da aka ce ma wannan wata sha'ira ce, alama ce wadda ke bayyanar da addininka na Musulunci, ‘yan uwa musulmi, to fa wani abu ne na wajibi mu girmama waɗannan alamun. Yana daga cikin mafi girman abin da Musulunci yake son a watsa a matsayin alamar addinin, musamman a kwanuka uku tun daga ranar sallah babba har sauran kwanaki biyu da ke bi mata. To mafi girman abin da addini ke so ya ga ana watsawa, ana yaɗawa a wannan lokaci shine layya. To wannan layyafa musulmi da dama sun yi biris da ita, don ina ganin kana iya zama tare da ni yadda muka ɗauki in matanmu ta samu ciki ta haihu, Allah ya ɗora mana ibadar mu gode ma Allah mu yanka ma yaron abin yanka. Yadda muka ɗauki suna da muhimmanci, da mun ba layya muhimmanci haka nan, wallahi da ba a waye gari har a yi sallar layya a ƙasanmu ba, ka ji wana cewa shi ko nama bai gani ba. Musulmi kuma sai ka samu haka da yawa. To me yasa za mu ba suna muhimmanci mai biris da layya? Wataƙila rashin gane karantarwar addini ko kuma al'ada. Saboda shi dai addinin da ya zo da ibadun guda biyu tabbas ya fi fifita layya bisa ga suna. Shi yasa hudubar mu ta yau take so ta kalli layya a mahangar Musulunci. Abu na farko, menene layya? Layya a Musulunci shine wata dabba da za a yanka a cikin kwanukan da ake yin layya, ranar sallah da kwana biyu bayansu. To amma shi abin da za a yankan kafin ya zama layya, sai ya zan da manufar an yanka ne saboda manufar ibada ga Allah. Saboda girman wannan yankan da za a yi ko ake Musulunci ya dora mana fa, har Alƙur'ani ya zo. Ka san dai a matsayinka na musulmi baka da ibadar da ta fi sallah. To yanda za ka gane girman yanka a Alƙur'ani, aya guda Allah ya haɗa sallah da yanka, ya ce fasalli li rabbika, sai ce wanhar. Ashe tafi suke tare kenan. Sallah da yankan nan da ka yi biris da shi, kana da wayar 150,000, 200,000, 300,000. Ce kayi laya, ce ina ban da abin layya. To da sallar da kake yi da yankan nan aya guda ta zo da su yanzu gashi. Allah ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani, ya ce kun ga sallah, ya ce annabi hikaya da Alƙur'ani gaya musu sallah ta, ibada ta, rayuwa ta, mutuwa ta, dukkaninsu na Allah ne shi kaɗai, kuma haka aka umarce ni, kuma ni ne farkon waɗanda suka miƙa wuya bisa ga wannan. Ashe musulmi in ya dibi wannan aya da kyau sai ya gane ashe kenan yanka, ka ɗauki dabba ka yanka, Ba a wa kowa haka in ba Allah ba. Duk wanda zai ce da sunan wani magani, ka san tunda haka ake kiransu, ko da sunan malanta, ya ce ka kawo ko da zakara ne, ballantana rago, balle ya ce ma ka kawo shanuwa, cewa za a yanka malai, ya ce ko suna ko kaza, ce a'a, waɗanda muke aikin da su ba haka suke cewa ba. Wallahi duk wanda ya haka ya yi shirka. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga shirka. To ita layyar, tunda mun gane ta, menene hukuncinta a shari'a? A mahangar shari'a, layya sunna ce mai ƙarfi, amma fa akwai malamai da suke ganin wajiba ce ga duk wanda Allah ya ba wadata. Kuma wannan faɗan ko wannan ra'ayin, wannan hukuncin na in dai Allah ya hore ma to ka yi layya wajibi ne, shine hukuncin da ya fi hujja, shi ya fi dalili. In dai Allah ya hore ma. Don haka bai kamata ba musulmi Allah ya hore ma, amma lokacin layya ya zo ka yi biris ba ka yi ba, bai kamata ba. Ɗan uwa, ka kalli makwabtanka ka gani ba, ai ba wani abu ka fi su ba a wurin Allah. Kawai ganin dama ya zaɓe ka ya hore ma, su kuma bai ba su ba. To sai ka kasa gode ma Allah akan haka. To da me ake layya? Malamai suna cewa abin da an wajibi mai layya yi layya da shi a cikin dabbobi su ne dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima sun fara da raƙumi, sanuwa, dangin tumaki da dangin awaki. In ka ɗauki raƙumi da sanuwa da akuya, malamai suka ce ko a cikinsu babu mai laye sai ya cika sharaɗin zama sani. Amma dangin tumkiya ana yi da aljaza. To menene sani a cikin raƙumi? Wanda ke laye da raƙumi ya kamata ya san wani raƙumi ko raƙuma ta cika sharaɗin yin layya. Malamai suka ce shi fa raƙumi, kai mai layya da raƙumi, ka sani raƙumi bai cika sharaɗin yin layya ba sai an lissafa ya shekara ɗaya ɗaya har shekara 5. Duk wanda ya yi layya da raƙumin da ya kasa shekara 5, layya ta ba ta yi ba. Wanda ka san ya yanka sa gida ne a matsayin layya, malamai sun ce tabbas sanuwa ba a layya da ita sai ta cika shekara 2 cur. Duk sanuwar da bata kasa shekara, ta kasa shekara 2 ba ta layya. Jama'a, ana samun kuskure ba, saboda a ce sa yayi yanka, sai ka isko an yanka sana amma bai cika wannan sharaɗin ba. Kuma a mahangar musulunci duk sanda bai shekara 2 ba cikakku ba ya layya. An dai yanka an ci nama, kaga ina fa'ida ka yanka sa gidanka mai bunsuru ya hika lada a wurin Allah. Akwai buƙata a gyara, yan uwa. In muka ɗauko dangin awaki, shi ma sani a awaki, bunsuru ko akuya ba ta layya sai ta cika shekara cif. Duk bunsuru da akuya da bai cika shekara ba, ko an yi da layya da ita bai yi ba. Amma in ka ɗauko tumkiya da danginta, malamai sun ce aljaza'u a cikin dangin tumkiya yana isa layya. Menene aljaza'u min ha? Ɗan wata 6. Idan ya cika ya ƙosa, rago wata 6, tumkiya wata 6, tutturna in an yi layya da ita yayi. To mun ji sharaɗin shekara ko? Akwai sharaɗin sai tana da cikakken lafiya kuma. Duk dabbobin nan da muka ambata, ko ya cika shekara 5 shi raƙumin, in yana da aibi ba ya yi. Sanuwa ko ta cika shekara 2 in tana da illa ba ta yi. Ragon ko ɗan shekara ne bale ɗan wata 6 in yana da illa ba yi. To waɗanne irin illoli ne ake kallo kafin a ce wannan dabba ba ta layya? Annabin rahama alaihi salatu wassalam a hadisin Abu Huraira, Allah ya kare yarda da shi, ya faɗa muna, Ya ce dabba komi girmanta da ƙibarta, in tana da ido ɗaya ba ta layya. Hakanan in tana da rashin lafiyar da rashin lafiyar ya bayyana, duk wanda aka gito da ita na ce amma dai ragon nan bai da lafiya, bai layya. Wannan shi a tsari. Idan tana gurgunta kuma bayyanannen gurguntar wadda malamai suna auna ta da cewa inda za a saki awakin gidan ko tumakin gidan za a bar ta baya, to ba ta layya. ‘Yan uwa, wayannan aibubbukan da duk aibin da ya kama da su kana iya sa su cikin aibin da ba ya layya, amma ƙananan aiboba wayannan ba su hana dabba ta yi layya, kamar ƙahonta ya kare ko ƙaho ne ya kare kuma ya warke, bai hana ya yi layya. Kunne babu shi ya warke, bai hana ya yi layya. Ko an tsage kunnen ko an huje shi ko haƙorinta wasu sun faɗi, ita dabbar nake magana, duk ba su hana ta yi layya. Akwai wani hukunci mai alaƙa da layya wanda da yawan mu muna kuskure a cikin shi, sai ga mutum ya daure ya sawo dabbobi isassu kamar yadda suka cika sharuɗa, zai yi ibada da su, amma sai shaiɗan ya shigo don ya lalata mai layya. Kun san layya sadaka ce, ba kyauta ba. To duk abin da ka yi sadaka da shi kabba Allah, malamai suna cewa bai kamata, bai dawo maka, kamar ka yi amai ne ka lashe a wurin Allah. In ka yi sadaka kuma ka bi ta, kamar ka yi amai ka lashe. To misalin da zai hito da wannan ƙarara shi ne sai ka ga ya yanke an hidda fata, sai ya ce ma wanda ya hida ɗaukata a matsayin lada hida ka nan ya sai da fata, ya sai da layya. Allah ya kare mu. Mai hiɗa ya gama hiɗa, marmakon ka biya shi sai ya ce mi Allah da ku cikin hince ka ɗebi ladarka, wannan shi ma ya sai da naman layya, layya ta samu tangarɗa, Allah ya kiyaye. Amma biya mai hiɗa, bayan nawa kuke yi ya ce ma kaza, ka ɗauka kuɗi ne ka bashi, ɗebo naman ka bashi sadaka, wannan ya yi daidai. Allah ya sa mu gane haka. ‘Yan uwa bayan Allah, yana daga cikin abin da ya kamata mu yi tattauna a wannan huɗuba. Wace irin dabba ce ta hi cancanta a yi laye da ita? Ina da hali tun daga raƙumin da aka ambata har zuwa bunsuru, kowanne Allah ya hore mai ina iya yanka shi. To akwai buƙatar in san wanne ne ya fi cikinsu jama'a. Saboda in aflal tsakanin raƙumi da sanuwa da akuya da rago, wanne ne ya fi falala a lada a yi layya da shi? An daɗe ana sauraren abin da ake faɗi na hukunci cewa rago ya fi muhimmanci ga layya saboda layya maski ake so, in hadaya ce gara ka yi da raƙumi saboda yawan nama ake so. Wannan magana tun muna yara ake faɗinta, amma ba ta da dalili. Ba ta da dalili. Ba ta da dalili. To mu kuma muna so mu hangi abin ta fuskar dalili. Yanzu daga raƙumi zuwa akuya wanne ne ya fi falala? Ba a samu wani nasi da ya tsara haka ba a babin layya. Amma malamai saboda hikimarsu sun ɗauko wani nassi sai suka yi ƙiyasin su, kuma ƙiyasin ya dace. Suka ce ai muna kallo muna ji an rawaito daga Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce irin wannan rana ta Juma'a idan mutum ya yi wanka irin wannan rana kuma wankan janaba. Malamai suka ce wannan usulubi yana nuna ana son duk wanda adda iyali ya yi ƙoƙari ranar Juma'a ya yi mu'amala aure da iyali ne, don wankan janaba ranar Juma'a yana da muhimmanci. Ba wankan Juma'a Annabi ya ambata ba, guslal janaba ya ce. Ya ce in ya yi wankan janaba ya hito masallaci ya yi sammako, ‘yan sahun gaba ne. Ya ce idan ya zo ya zauna masallaci su na farko da manzo Allah ya tashi kwatanta lada tai da me ya kwatanta? Sai suka ce kamar wanda ya zo a anguwa ya dibi raƙumi mafi girma ya yanke ya raba naman sadaka fi sabilillah. Yanzu sai wani sai mai bi mai ko, tunda wancan shi Allah ba ɗaya ko, to yanzu sai mai bi mai. Annabi rahama ce mai bi mai ku in zan kwatanta muku lada tai kamar wanda ya samu sanuwa ya yanke Na ukunsu in zan kwatanta muku lada ta kamar wanda ya yanke rago ya raba mutane saboda Allah. To jama'a, yanzu wannan hadisin ya bayyanar da in za ka yanka ka yi sadaka dabba da ta falala, ko bai bayyana ba? Rago ne koko? Rago na uku ya shigo. Don haka in kana da hali ka sai raƙumi mafi girma a tahoma da shi daga Doso ka raba. Wallahi kai ka san in ka raba raƙumi, kai ka san komai haɗa maka dai, wallahi sai wani ya samu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Allah ya samu gane wannan. Wata matsala da yawa mu mun sani, kakanninmu da iyayenmu ana gama yanke dabban layya ta wallahi zai ayyana wannan ya ce wannan ga ita baɗi za a yanka. Mun san haka ake yi a ƙasanmu. Ran da duk aka yanke wannan to sai ce to wannan ita ne hitar, kaga yanzu shekara guda za ta yi a matsayin dabban layya. Jama'a, kila an fahimce ni ko? Tunda ya ayyana ta a matsayin dabban layya. Malamai suka ce ita dabban layya in ka ayyana ta yanzu ka ce wannan bisa layya zan yi da ita, ko kasuwa ka sau ko kyauta aka baka ko kiwo kake yi, da zarar ka ayyana ta yanzu ba taka bace. Ta wace ce? Ta Allah ce. To mutum nawa ya gane haka? Abin da nake nufi yanzu duk matsalar da ta taso Allah ajiya ya baka wannan dabbar. Shi yasa malamai suka ce hukuncin ta hukuncin ajiya ne. Kenan zama amarya za ta haihu babu ragon suna, ka ayyana wannan rago laye za ka yi ka ɗauko shi ka yi suna. In dai kun gane karatun ba a yin haka ko? Saboda ajiya aka baka, baka yin suna da dabbar da anka baka ajiya. Shi yasa a hukunci malamai suka ce dabbar layya in mutum ya ayyana ta, ko zakuwa aka yi aka sace, ko menene dai aka yi tassalwanta kafin a kai layya, in dai babu sakaci ne hukuncin ta hukuncin abin da an ka baka ajiya, babu biya. Ka babbarawan shi adda wahala, shi dan wahala, kai yanzu wallahi sai Allah ya baka cikakken ladarka. Kuma ba a dora ma dole sai ka kawo musanya ta ba kayan layyan. An sace ko? Hankalinka kwance. Kamar in ɗauko rago in baka ajiya ne, ba na amince ma shi yasa na baka rago ajiya ba. In dai babu sakaci an ka sace, wallahi ba za ka biya ni ba. Babu kotun da za ta ce ka biya ni. To haka ragon layya ko dabbar layya take. In an sace ko an yi kaza, in dai babu sakaci, layyarka ta yi a wurin Allah. ‘Yan uwa bayan Allah, mai ƙarshe da hukuncin da zan ambata yanzu. Ai an san layya, mun ambace shi yanzu, yanka ne da za ka yi kwanukan layya saboda me? Saboda sababin sallah, ko ba haka ba? To kana da wata walima da za a yi, suna ko wata walima dai halattatta, yaron kaza a yaye su a matsayin ya sauƙi alkur'ani ko ya haddace alkur'ani, za a yi mai walima. Ana layya ne ranar sallah da rana mai bi mata da rana ta uku. Kana da ragunanka za ka yi layya ranar sallah, sai malaman makarantar islamiyya suka sa walimar rana ta uku bayan sallah, ba tana cikin ayyamu tashriki ba. To yana iya cewa yanzu bari in jinkirta layya ta sai ranar tashriki ta uku in yanke da sunan layya, amma in za a ci sai in kira mutane walimar ɗana ya sauka. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, ya halatta. Saboda malamai suka ce abin da kawai ake kallo sababin yankan. Yanzu me yasa ka yanke layya? In dai ka yanke a cikin kwanukan layya, yanzu layya kai, to cin ba a ce ma ga yadda za a yi ba, sai ka mai da shi yanzu walima, cin ne ka mai walima, ba niyyar yanka ba. Allah ya sa mu gane. Yan uwa bayan Allah, wannan shine kaɗan daga cikin saƙon wannan huduba. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruna wa qiyama ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.